Wannan bangon a fasa ƙofofin shaguna. Ka gane ko? Abin da suka samu. Adadin abin da aka samu a fidda shaguna a nan. Waɗannan ciyayin duk share su ne.
Kai, kai, kai. Me yake faruwa a nan? A dakata, a saurara. Me yake faruwa?
Kai. Ka ɗan talaka wanda yake to hazo na talauci. Abin da nake so da kai, kai ikonka iya ikonka, amma fa ban da ni.
Duniya ta gama da irin ku dubu sun wuce, ba shi komai ba, kuma ba ta tsaya ba, kuma ka sani kasuwa don al'umma aka yi ta, makaranta don ilmantarwa, hanya an yi ta don jama'a, kuma babu wani wanda ya isa ya kashe ta.
Ka gama sambatun naka? Abin da nake so da kai, idan wani abu kake buƙata na lamusawa, samu na za ka yi a gida. Ka fahimta ko?
To ni baya gabana, saboda haka amana ta al'umma da muka riƙe a kai muke, kuma a kai za mu tsaya, kuma sai mun ga mun karɓowa dukkan al'ummar da muke wa jagoranci haƙƙinsu.
Kana so ka ja da ni ne?
Zan iya.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sami Allahu liman hamida.
Rabbana wa lakal hamd.
Allah
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu
اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك اللهم الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Nan haka yake.
Dan duniya gaba ya zo baya. In kuka ce a yi, a yi, in kuka ce a bari, a bari.
Wannan haka yake. Dole ne a yi haka.
Me labari?
Ai baka sani ba, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yau fa na taki sa'a.
Mun taki sa'a, me cikakken bayani?
Wato, wata riga na samu.
Ina jin ka.
Da na shiga rigar, na yashe su.
Na gode.
Kaɗan na rage musu.
Na gode nawa. Kaɗan ɗin ma za ka koma.
Abba bari, ai, ka gane abin da nake so.
Rankata kaf. Ina jin ka. Eh.
Masu gwabu-gwabu ne.
Ai cikakkiyar magana ɗaya ce, me abin bayani?
A to, ai wannan bayani yana gare ka.
Yanda aka saba ko za a ɗan
A ya kawai mu gani mana, ai.
cikakken ɗauri guda biyar.
A haba ɗauri biyar ba kwandan sake su kawai sai shiga daji ba za ka ce wani ɗauri biyar ɗauri.
To idan ka sake su wani abu ne?
Eh, eh, kai haba da Allah abin nan fa ka sani ne na sani kuma ya za ka ce ɗauri biyar na gaya maka.
Ko sa'an aikin kenan fa ba daina za a yi ba. To an gyara maka bakwai cif cif, ɗauri bakwai.
Kai bakwai gaskiya kwandan sake su kawai sai shiga daji.
Ka gaje ka sake su. Je ka.
A kaga ba haka za a yi ba. Yanzu to ya za a yi?
Abin da za a yi shikenan in ka yarda.
Ba komai. Yaushe zan zo in karɓa?
A ina zuwa, ina akwai su cif. Yawwa.
Ko shi fa.
Kash!
Har ka a tsayawa.
Ba za a mamu da wannan kayan saboda Allah inda ake kama wannan barayin shanu. Ni dole ne kayan da ya ɗauka muka yi ba sata muka yi ba.
Jamilu, Ɗanladi, ku tashi ku yi sallah. Asuba ta yi. Ku tashi, ku tashi, asuba ta yi. A fito a yi sallah.
La ilaha illallah. Yau za ka je wa makarantar nan fa gaskiya jiya mun yi fashi, bai kamata yau mu je ba. Bai kamata. Yau akwai langa a dandali ko?
Wai surutu me kuke har yanzu ba ku tafi makaranta ba?
A yanzu nan za mu.
Ya na ji shiru ne har yanzu ba ku tashi ku je.
Assalamu warahmatullahi. Lafiya lau.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Fiƙihu shi ne ilimin yadda za ka san Allah kuma da yadda za ka bauta masa.
To shi ne da nake son ku rinka kiyayewa da abin da ake gaya muku. Ku rinka kiyayewa. Yanzu wannan ko da zauna aka yi ana abin nan kaga kuma sai ka zo ka ba mu. Yawwa, a rinka kiyayewa. Kuna ji na ko? A kowane lokaci ina jan kunnen ku. Ku rinka ƙoƙari ku zauna a makaranta. Abinda malamai aka koya muku ku rinka ɗaukar sa. Kar ku sake ku rinka yawace yawace, sheɗan yana ruɗe. Akwai sheɗan na fili, akwai na sheɗani na fili shine a cikin kamar abokananku wanda yanzu za ku fita ku tafi makaranta amma kuma ya ja ku kun tafi gonakai. Tsinkan mangwaro goriban mutane kuna ci kuna ciwo haramun. Saboda haka ku kiyaye. Ku kiyaye da dukkanin abin da bai zama naku ba.
Za mu kiyaye.
Yawwa, a rinka kula dan Allah dan Annabi. Saboda haka ina son na ƙara jan kunnen ku kuma a zauna a makaranta. Rubutun nan da ake na allo so ake hannunka ya faɗa ya zauna. Ku zauna ku yi hadda. In kuka riga kuka yi hadda kuka riga kuka zama gangaran. Ka san gangaran?
A ban san shi ba.
To gangaran wanda ya riga ya zamanto mahaddacin Alƙur'ani kuma zai zauna ya rubuta shi.
Na'am.
Saboda haka ku rinka kiyayewa. Ku rinka son jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da aka ce addinin Islam ya hana shi, idan musulunci ya hana abu to kar ka yi shi. Duk abin da aka ce Allah ya hana to ka guje shi.
Sai ka zauna lafiya. Kanka Allah kai mana jagora. Allah ya ƙara mana sutura. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Kai.
Ai wannan karan matsawar idan ba a kwashe shi ba, shanu ne za su zo duk gaba ɗaya su cinye mana shi.
A ina son ka da aiki yayi.
Wallahi tallahi. Yasa gida kuma ai alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya gida? Ya yaran? Madalla.
Wallahi.
Yau ka gani da safe.
To ai shine ni ma abin ya ban mamaki.
Ai tafiyan nan ce ta zo.
A tafi to da sassafe kuma?
Eh, ƙwarai.
A'a.
Allah ai ka san mun babba da kaya wancan satin.
To
Da shanu da awaki.
na'am.
Yawwa, to shine za mu je mu kakkarɓi kuɗin. Shi sa ganin na fito ma da sassafe.
Eh to ai shikenan.
Wallahi.
Allah ya ba da sa'a.
Ya aiki?
Allah ya aiki gashi muna ta rarragewa.
Kai, amma aiki gona fa ta yi.
Gona kuma ai alhamdulillah.
Ka ganta ko ina.
Eh wallahi ai gonarka ce wannan.
A.
Ai gonarka ce.
Ai wai to.
Da wannan da ta farkon gari tun naka ne.
Eh. To. Masha Allah. Kai.
A'a ba Alaji ka ce ka manta ma.
A naman ce ai. Ka sa abu da yawa.
Ayo kuma bana maka ba amana wa ai ba wasa bace.
Eh, kai Allah ya saka. Ai zaman mu da kai ai mun yi zama mai daɗi.
Amana ai ba wasa bace. A gaskiya gaskiya wallahi.
Mun yi zama mai daɗi.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya saka.
Amin amin.
To ni ina so zan huce.
To Allah ya tsare. Allah ya tsare.
To ga wannan saboda amana ce ka 200 ne.
Allah ya tsare. Jaka 200?
Eh.
To.
Ai harka auren nan da za a yi abin da ya wannan kuma sai a ba wani abu.
Na'am. Duk dai abin da ya kama a yi.
Ba wallahi ba eh.
To shikenan.
Eh, saboda kaga tafiya ba a san lokacin da za a dawo ba.
Eh. To gashi kuma zaka tafi.
To,
Baka je kaga amaryar ba ma.
a ba komai in na dawo tun da sauri nake na ganta.
Eh. To madalla, to madalla.
Eh, in na zo sai in ganta in na dawo.
To Allah ya kaddara sa.
Amin amin.
Sai zaka.
To, Allah kaddara saduwar mu.
To madalla.
Allah kaddara saduwar.
Amin amin. To Allah ya tsare.
Mun ɗau hanya. Sai ai mana addu'a.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Eh, ai mana addu'a.
Allah ya kiyaye.
Fatake, hanyar fatake, hanyar fatake, hanyar fatake.
Ni fa ba na son wasa. Ka tabbata akwai kuɗi a ƙasa?
Ai akwai kuɗi rayayyu.
Ka san ba na zuwan maka da gwarama ko waiwai ko jita-jita. Wannan magana junin ce, akwai kuɗi a ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan magana junin ce, akwai kuɗi rayu, ƙwarai kuwa.
Na ji, na lamunta, na aminta. Amma ina so in san wane lokaci ne, yaushe ne kuma yake dawowa.
Ai baya daɗewa, baya daɗewa. Dan yanzu ma yana kan hanya. Ina kan hanya yanzu.
Wannan yayi. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
To,
Muna so ka sani, rayuwar mu a farauce take. Bayan wannan zuciyarmu kuma a tafashe take.
Ƙwarai, ai mun san za ku iya wannan.
Ka gan mu nan?
Eh.
Babu tausayi a wajenmu, babu tausayawa.
Irin ku nake so.
Sannan kuma babu gudu ranar kamsawa.
Yawwa.
Ba ma tunanin mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
tabbas haka ne. Za a ga aiki da cika wurin direban aika-aika.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
Yayi,
Shan shan sha jinin maza a dawa. Yi gudu safa take gudu a dawa. Wanda ya gaddama da kai ya mace a dawa. Bakin wuta a kama a saki. Ya tunga ja tunga, kowa ja da kai ka kai shi ƙasa. Naman daji ma tsoron ƙasa.
ya isa.
A gani ko?
Baranta ma mu ma mutane ma a dawa.
To mutum na kwana a kogo dama.
Gama guje-gujen naka, kuɗin da ka sai da shanu, ka miƙo su ka huta. In ba haka ba, in sambaɗe ka.
Sannu sarkin sambaɗa, bakin rai bakin fama. A tarihin Bafatake, ba na matsoraci ba ne, ba na azalimi ba ne. Fatauci shine sana'armu, shine halalinmu, shine neman abincinmu. Kai kuma zalunci da ta'addanci shine aikinka, kuma shine zai gama da kai.
Sarkin labari, marigayi, yau ka mutu mut. Ka shigo fada ta nisan sha, maganin mafata ce, mai tsaurin idanu, mai taurin kai. Saboda haka yau ɗin nan zan shayar da kai gidauniyar mutuwa. Ko buga masa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mai unguwa, abin yi yanzu. Tun da jami'an tsaro sun gama binciken su.
Na jami'an tsaro sun gama bincike, duk binciken da za su yi sun gama.
To in Allah Ubangiji ya kai mu da safe sai a jana'izar sa.
Na'am. Na'am.
Yanzu na koma gida zan gaya liman a sana masallaci.
Na'am. Na'am.
Za mu je zai da safe in Allah ya yarda.
To shikenan yanzu yawa, to da kar ka manta da an idar da sallah, ana idar da sallah a sanar da jana'izar.
Za haula.
Da safen Allah da sai mu je mu jana'izarsa.
Insha Allah za a sanar. Za a sanar in Allah ya yarda.
Idan wannan al'amari ya riga ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a taimaka mana da addu'a.
Ba Allah ya rasu. Mutumin kirki. Rayuwa kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ƙara haƙuri kuma. Alhamdulillah. Ya haƙuri. Allah ya ji baba. Ya ƙara haƙuri kuma. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa wallahi dai suna lafiya.
Ya wajen su Malam Kalla, su Malam Tanimu.
Wallahi dai suna lafiya.
To masha Allah.
Ni kaina ban san da wannan abu heji ne kai Sun ce da ai muku
To ya za a yi?
Assalamu alaikum.
ta'azi.
Alaikum salam.
Mu
Ah, sannun ku Malam Abdul, zo mana.
Wa ni?
Eh. Bismillah malam. Bismillah. Dama bayanin da nake son kuma, don haka na taso ka daga can.
Na'am.
Bayani akan dukiyar haɗaka.
Haɗaka?
Haɗaka ba ni da shi. Shi mamacin ba?
To.
Yawwa, sai a fito da abin da za a fito da shi wanda aka san ina da haƙƙi a ciki. Sai a bani nawa. Kuma hatta shanu da ka sani, ka san akwai na haɗaka su ma, banda dukiya ta tsaba kuɗi.
Duk
Yawwa, akwai gona kuma wanda tun tale-tale muka gaje ta. Ita ma na san da ita. Ko?
To yanzu ni ina ganin zancen cewa ka a sauke nauyi ba shi ba ne, ƙarawa kai nauyi dai ake tunanin za a yi.
Eh. Ya wani ƙara wa kai da duk abu da zan zo da shi a maslaha sai ka hassala ni.
Ah, to me na hasala?
Eh? Harkan nan na gaya ma haɗaka, an yi haɗaka a cikin abun nan. To ni a ce a gidanmu ban gaji komai ba. A?
To ni dai na san inda haɗaka.
Haba.
In dai da akwai haɗaka, to ni na sani.
Akwai ma.
In babu na sani.
To, wanzu abun da zai faru ni tsakanina da ɗan uwana dole sai ka san wani abu.
Mhm.
Kuma dole ne sai an raba dukiyar nan an bantawa, na gaya ma. Ni ba ruwana da wani zaman makoki.
To ni dai ban san wani haɗaka.
Wayancan shanun Allah yanzu zan je da mota sai an kwashe su wallahi.
Kaga bawan Allah,
Wallahi.
Ai ni
kaga dakata. Ai yanzu lokaci bai yi ba da zaka zo ku ringa daga hankali akan wannan. Menene yanzu a bari ma mana ai sadaka ko me kuma a mutunce a je a samu guri mu tattauna a tsakaninmu ko kuma a tsakaninku.
Allah ya sa.
Don Allah don Annabi a mai da zuciya ne a abun nan. Ai bai kamata ba a zo a daga hankali yanzu.
Ah, ni ban yarda da wannan tsarin ba ne, don haka ya sa ne wannan maganan ne.
Kwana biyu kawai. Eh. La hawla wala quwwata illa billah.
To ni ban san wannan tsarin ba.
Wannan wace irin rayuwa ce dan Allah dan Annabi, wannan wace irin rayuwa ce?
Ni ban san wannan tsarin.
Wace irin rayuwa ce?
To wace irin rayuwa ina da haƙƙi a cikin abun nan, wai ya tsaya riƙa ɗora min laifi, a?
Ban san shi ba.
Abun nan na ce ina
Allah, a'a, dan Allah ka yi haƙuri.
da haƙƙi a cikin a
Ka yi haƙuri, ka bari ma bayan sadaka. Ko menene ma a tsakaninku?
kuma wallahi Allah Allah wallahi mota zan zo da ita daga birni, wallahi an kwashe shanun can. Allah wallahi.
Wai ka ji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba. Kawai ya riƙa mai da ni wani sha giriki ko kawai ana danne.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ba za ma ka bari a yi sadaka ba, a je a yi abin nan a sirrance, sai a zo cikin mutane a rinka terere.
Ma namadi, ma
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba lamari ƙyale shi malam.
namadi, rabu da shi.
Rabu da shi.
Dawo ka zo ka zauna.
Ƙarshen duniya ya zo haka
Rabu da shi.
Ba komai.
Rabu da shi.
Wallahi tallahi ba daɗi irin wannan.
In mun yi haƙuri kowa fa zai mutu. Kullu nafsin
Rabu da shi.
Me abin duniya?
zai katu maut. Haka Allah ya ce fa. Kuma ya ce kullu man alaiha fan. Komai zai ƙare. Menene abin da za mu ɗaga hankali?
Duniya guda nawa take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai mutuwa bata zame wa mutum izina ba, ba abin da zai zame masa izina kuwa.
To ka gani
Kamar ba zai mutu ba? Me abin duniya?
shi bai da mu gaba ɗaya.
Haba dan Allah.
Daga mutuwa ya fi kwana biyu fa.
Mutu tsoron Allah. Kuma tereren nan a nan gurin bai kamata ya zo yi shi a nan ba. Kamata ai.
Ga bako daga birni. Ga wannan shi ma baba ya zo daga hai.
Inna lillahi wa inna.
Ga.
Alaikum salam.
Barka.
Na gajiya. Lafiya. Alhamdulillah. Ya wani?
Barka.
Na gajiya. Lafiya.
A dama Allah ne ya kamu ni da wannan bawan Allah da na ga sun zo, tunda shi ƙane ne a wajen mahaifiyar yaro. Shine na ce ya zo dukkanin abin da aka sani na Alhaji a fito da shi. Idan an fito da shi sai a nuna wa al'umma, ko ba haka ba?
Daman ina son zan tura a kirawo ka. Tunda dai kaga gobe sadaka. To, shine nake son a samu abin da yake a hannunka, ka kawo da abin da yake hannuna, mu haɗa a yi sauka alƙur'ani da abincin da za a dafa, da sadaka da za a yi. Shine daman nake son abin da yake a hannunka ka kawo domin a samu a yi wannan ɗin.
Yaya za a yi ga mutum ya mutu ya bar dukiya irin wannan, a ce za a ɗauki wani kuɗi a wajen wani, a ɗauki dukiyarsa a yi masa mana? A'a,
A'a, ai dukiya ta magada ce, wannan shine za mu fito mu yi da kanmu.
kai, gaskiya ni ba zan ba.
To, idan ba za ka yi ba, ni zan samu ko dukiyata ne in karyar, in fitar da kadarata in siyar a yi wa Alhaji. In dai ba za ka yi ba.
Allah ba zan ba.
Ai dama ba zai a ce a ɗau a cikin dukiyar gado ba, a ce za a yi wannan abin da shi. Ku ya kamata ku haɗa kuɗi a junanku a samu a sallami malamai a yi sadaka.
To wo, to, wai ma da ka ta tukunna. Me wannan rigar waye ya ce ka ɗaukan masa?
To wannan gani ne mutane na taruwa suna zuwa gaisuwa ko? Shi ne ya sa ni ma na gare zuwa ɗan ganni da haske.
To akan me za ka ɗauka? Da can da ake son ka zama mutum ɗin ka sa irin su ka ƙi ka sa?
Gaskiya ina ma batu wannan riga in ma ita ka biyo kake wannan magana, in an biyo ta fannin gadon ai na gada.